Wannan bawan Allah ya ce Allah ya ƙara ma da lafiya da nisan kwana, amin summa. Ya ce da Allah malam, wane ne Musailamatul Kazzabi, kuma ya yi zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya yi bayani a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam cewa za a samu wasu mutane a bayansa da za su yi da'awar annabta. Za su ce mutum ɗaya a cikinsu, kowane ɗaya a cikinsu zai ce shi annabi ne. To Musailamatul Kazzabi yana cikin manya-manyan maƙaryata, shi yasa ma aka ce Musailamatul Kazzab, Kazzab mai ƙarya, saboda yayi da'awar shi annabi ne. Kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai su Aswadul Ansi da sauransu, sun kai kusan 40 da suka yi da'awar cewa annabta, su annabawa ne. Duk wanda ya ce shi annabi ne kafiri ne, kuma hukuncinsa kashe shi ake, ko a can lokacin ko a yanzu. Da haka wani maƙaryacin mutum ne da ya yi da'awar cewa shi annabi ne, shi ma Allah ne ya aiko shi. Kuma kashe shi aka yi, sahabbai suka kashe shi. Wannan baiwa Allah ta ce a taimaka mata da addu'a, wani ya damfare ta kusan naira miliyan 70 daga Sokoto, ita kuma 'yar jihar Katsina ce, ta hanyar kasuwanci da suke, miliyan 70. Ashe akwai mata masu kuɗi. Ta ce bayan nan a yanzu haka ba ta da lafiya a mahaifarta. Ai hajiya, dole ki rashin lafiya. Damfarar miliyan 70 ai ba abin da bai zai jawo miki ba. Kuma ba ta da ɗa ko ɗaya. Ta ce ta sako naira 10,000 a akawun ɗin masallaci sadaka saboda Allah. Yan uwa sai mata addu'a. Muna roƙon Allah, Allah ya bayyana miki hakkinki. Allah madaukin sarki, wannan mutumi da idan fariki, Allah, Allah kada ya bashi ikon ya ci kuɗin nan naki. Allah ya dawo miki da hakkinki. Ciwon da yake damunki Allah ya yaye miki, kuma Allah ya baki haihuwa, Allah kuma ya zauna da ke lafiya da mai gidanki. Lalle wannan kuɗi suna da girma, miliyan 70 babban kuɗi ne fa, ba kaɗan ba. Malam, dan Allah a saka ni a cikin addu'a, ina cikin wani hali, ina da damuwa, Allah ya kamun mafita, ya mun zaɓi mafi alkhairi, ya yaye min damuwata. Na gode. Ya ce kuma ya masa addu'a Allah ya ƙara mahaifiyarsa lafiya da nisan kwana, amin. Ya ba da naira 500 wa masallaci sadaka saboda Allah. Allah saka mai da alkhairi, kuma Allah ya biya masa buƙatarsa, Allah ya yi masa damuwarsa da damuwar mu gaba ɗaya. Kuma muna da ƴan namu ƴan matsalolin da damuwoyin mu. A da ƙarshe ina kira ga ƴan uwa musulmi, ko in ce ƴan Najeriya gaba ɗaya duka. Mu tsananta addu'a a wannan ƙasa tamu. Najeriya tana buƙatar addu'a. Ina gaya muku wannan ababi na amana. Ina jin tsoron kar in haɗu da Allah ban faɗa ba. Najeriya, ya ku 'yan Najeriya. Najeriya tana buƙatar addu'a. Duk wanda yake da daman ya ɗaga hannu ya yi wa wannan ƙasa addu'a, Allah ya zaunar da ita lafiya, saboda abin da yake cikinta na alkhairai, to ya fi addu'a. 'Yan Najeriya, ina shaida muku ba ku da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. 'Yan Najeriya, kada ku rugurguza ƙasarku da kanku da kanku. Yukhribuna buyutahum bi aydihim. Kar ku bari ku rusa ƙasarku. Kar ku bari a yi amfani da ku wajen wargajewar ƙasar nan. Idan Najeriya ta baje, Allah kiyaye. In ta watse, Allah kiyaye. In ta shiga cikin balahira da tashin hankali da zubar da jini. Na yi tunani da yawa, ina za mu yi hijira mu tafi? Kamaru, Ghana, Chadi, Nijar, Togo, Sudan, Ina za mu je? Waɗanne ƙasa ne, wace ƙasa ne a cikin waɗannan ƙasashen da suke kewaye da mu suka fi mu? Duk mun fi su, alhamdulillah. La fakhara, ba alfahari. Lokacin da kake da gida mai kyau, ka bunka masa wuta ya ƙone, kana da 'ya'ya, kana da dukiya, kana da arziki, to kuma ya zama baka tanadi inda za ka yi gudun hijira ba, baka tanadi inda za ka fake ba, ina ganin ba mahaukaci irinka. Da haka duk abin da za a yi, hakki a nemi hakki, mutum ya nemi hakkinsa, an tauye masa hakkinsa, amma ya amfani da hankali da tunani. Lokacin da ka zo kana neman hakkinka, to kar ka bar wani shi kuma ya rugurguje maka abin da ka riga ka mallake shi. Yanzu abin da yake hannunka yana hannunka, yanzu wani wanda ba a baka ba ne kake nema a daɗa baka. To kakka bari wani ya yi amfani da kai, ya saka rigarka, ba manufar ku ɗaya ba, kai dan Allah ka fito, kai hakkinka kake nema. To wani kuma shi ba hakkin yake nema ba, a ƙasar yake so ya rugurguje gaba ɗaya. To kakka ba shi haɗin kai. Kar mu yi abin da za mu zo mu yi da na sani. Allah kiyaye. Kada mu yi abin da za mu zo mu zubar da hawaye. Kar ku manta, Turawa sun gaya mana, maƙiyanmu sun gaya mana, abokanan gabanmu sun gaya mana, sun faɗa a rubutu, sun faɗa a jarida, sun faɗa da sauti, sun faɗa a taro cewa sun ba mu shekaru tuntunin sun ce Najeriya fa sai ta watse. Wannan ƙasa mai suna Najeriya a Afirka babban ƙasa ce, kuma tana da alkhairai. A duniya, Najeriya fa tana daga cikin ƙasashen da aka fi bautawa Allah, ake addinin Allah, wallahi. Hatta ƙasashen Larabawa da kuka sani, wallahi da yawa, wallahi malam, mun fi su bautar Allah, mun fi su musulmi kirki. Ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai jama'a da yawa. Wannan bincike ne, research ne ya tabbatar da shi. Najeriya fa tana daga cikin ƙasashen da akwai masu son addini, masu ra'ayin wato riƙau akan addini, musulunci ɗin nan. Duk mu ne jagorori a ƙasashenmu na Afirka ɗin nan, kuma sun zama manyan ƙasashe, ba lallai su zama sun fi mu ba, sai kaɗan a cikinsu. Da haka ba za su so ku ba, wallahi Turawa ba za su ƙaunace ku ba. Kuma duk hanyar da za su yi su wargaza ku, sai sun wargaza ku. Kuma duk abin da za su kawo muku tashin hankali, sai sun tada hankalinku. Amma kuna da Alƙur'ani, kuna da hadisi, kuna da maganganun malamai, kuna da malamai da suke haɗa faɗakar da ku Allah Allah, ko kuna so ko ba ka so. Yanzu ku duba wani abu da aka yi wanda mutane duk ba su farga ba. Muna kan gabar magana akan an sa mana hannu a takarda da za ta tabbatar da auren jinsi, namiji a aure namiji, mace ta aure mace, namiji a aure dabba, dabba ta aure mutum, kar a yi rabon gado, a yi daidai, na mace daidai, namiji daidai, male domination, maza sun mamaye mata, zaman aure zaman cutarwa ne, wane ne? Muka ta ihu muna ta magana, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. An daɗe ba a samu abin da aka yi ittifaki tsakanin musulmi da kirista ba a Najeriya irin wannan kadiyar. Kuma an kai gwamnati bango, an kai ta ƙarshe. Waf! Sai aka kawo mana wani abu, sai aka ɗauki hankalinmu daga wannan. Yanzu duk mun manta, mun daina wannan magana gaba ɗaya. Wa yake magana? Ka taɓa jin wani ya fito yana cewa wallahi in an ka sa hannu akan takardar auren jinsi zan yi kaza? Ka taɓa ji? Babu. Babu. Shiru. Su can Turawa suna can suna pressurizing cewa lalle sai an yi abin nan ya shiga cikin constitution, ya shiga cikin mulki. Har 'yan majalisa sun ta fitowa, ba mu yadda da wannan ba, a yi on signing, a je a mai da wannan sa hannu da aka yi. 'Yan majalisa sun tawaye, an yi waye, an yi waye. Wuf, yanzu magana ta mutu gaba ɗaya. An shiga wata harka. Mu kula, Mu lura da politics, mu lura da siyasa. Ba wani wanda zai ce kar ka nemi hakkinka. Wallahi malam, mutane su nemi hakkinsu, su yi magana a ba su hakkinsu, a ba mu hakkinmu, amma ta hanyar da ta dace. Kada wajen neman hakkina ni kuma na tauye hakkin wani. Yanzu ɗazu wani kira ni daga wata jiha cikin jihohin nan namu na arewa, ya ce har an fara, an samu wasu tireloli na kuskus da aka shigo da su, an zuba musu warwasu. Ɗazu wani ya turo min ya ce daga jihar Lagos an fara ƙone-ƙone, an ƙona wasu shaguna, ana ta ɗiba. Ɗazu wani ya gaya mun wasu sun tsare kayan, sun ɗiba, sun kai sun ɓoye. Ɗazu wani kuma yake faɗa yana cewa duk kayan da aka turo shi a tirela na abinci zai shigo ƙasar nan ko na kayan kasuwanci, duk yanzu an tsaye da su a boda saboda ba a san me zai faru ba nan da kwana 2 a ƙasar. Dan duk wanda motarsa ta shigo da tarin kaya a kanta ba lallai tasa bace ba. Yanzu 'yan kasuwa suna ta mitin, suna neman masu gadi a kasuwanninsu. Wallahi tallahi a garin nan namu na Kano mai albarka akwai manya-manyan 'yan kasuwan da na sani yanzu haka ana ta lodan kayansu a tirela daga manya-manyan suto-suto da shagunansu, ana kai musu gidajensu ana ɓoyewa. A yanzu ɗin nan nake gaya maka, yanzu haka. Saboda me? Gudun abin da zai faru. Babanka yana da shago ai, mai gidanka yana da shago, yana da kaza, yana da kaza. Abin da ake gudu shine wasu mutanen banza da ba masu zuciya mai kyau ba. Kai talaka miskini, zuciyarka mai kyau, hakkinka kake nema. Ba a hana ka nema hakkinka ba, nema hakkinka. Amma wani zai iya amfani da kai ko amfani da wannan abin da kake ya je cutar da wani. Wani ina tabbatar maka, ka rubuta ka ajiye, kwanansa ya kare, ranar nan da za a yi zai mutu. Akwai su da yawa wanda mutuwa za su yi kawai. A yanzu ba san za su mutu ba. A karya wasu, a kashe wasu, a bunka wasu abubuwa wuta, gari ya zama ya faɗa hannun 'yan sare-sare da 'yan shaye-shaye. Kar ku manta muna kewaye da abokanan gaba, maƙiyanmu, an kora su daji. Suna riƙe da makami, su da sai sun shigo fa a ɓoye fa su saci mutum su tura a bashi kuɗi. Yanzu kuma ƙasa in ta wargaje, kaga kawai ai baburan su za su shigo su ta aiki kawai, su ta kama wanda za su kama. To ai ba wanda zai tsare su, wanda zai tsare sun ka kore shi a hanya. In rikici yayi rikici, in abin ya wargaje, Allah kiyaye, ko soja ko ɗan sanda shi ma iya tsoron mutuwa. Mun fi su yawa, sun fi mu ƙarafuna ne a hannu. To shi kansa ƙarfen in ya haɗu da yawa baya aiki. Don haka jefar da ƙarfen zai yi gudu. Kuma waɗannan yara matasa in suka fito ba wanda ya isa ya tsaye da su in ba Allah ba. To gwanda ku gaya musu gaskiya, ku rarrashe su, ku musu alƙawari na abin da suke da buƙata, tunda ba ƙarya suka yi ba. Gaskiya ne, kowa yana cikin wahala. Wallahi duk wanda yake Najeriya, ni dai ban sani ba, da yake ni talaka ne ban sani ba, ni dai na san ana wahala. Kuma duk wanda zai musanta ya ce ba wahala, ƙarya yake. Ya kamata gwamnati ta sani abincin da mutane za su ci ya gagare su. Sutura damun wa yake magana ɗinka riga yanzu? Wurin zama wa yake ta shi? Yanzu ana magana me za a sa a baka ne. Kuɗinmu sun zama yayi. Rayuwa ta yi tsada. Matsi ya yi yawa. Kuma masana sun faɗa akwai hanyar da za a iya sauƙaƙa. To a sauƙaƙa mana. Yanzu wallahi abin da gwamnati za ta yi guda ɗaya ta sauƙaƙa, in za ta Sa a ta shigo da shinkafa daga nan zuwa kwana 2, a ta shigo da ita, a buɗe boda, a ta shigo da ita, a ta shigo da ita, ta dawo 10,000. Kowa zai koma gida ya ci gaba da cin abincinsa. Wallahi akwai suna nan ajiye shinkafar nan fa tana nan a kusa ba a nesa ba, wanda za a ɗauka a raba wa mutane a cikin ƙasa kaɗan kaɗan, tirela kaza ba za ta wadatar ba, a karya ta. ‘Yan kasuwanmu su yi haƙuri, wanda suka tara ta da yawa, kuma ɗin masifar ta shafe ku, ku yi haƙuri, a karya ta. In aka karya ta, in talaka ya ci abinci, to lokacin in ka masa magana yake ganewa. Wannan haƙiƙa ce da ba za a inkarin ta ba malam. Wuta da mutane za su sha ta gagare su. Tsada, wallahi wani ya ce mini, ya ce wallahi wallahi malam in na sa katin 10,000 a gidana malam kwana 2 da rabi yake, kwana biyu, kwana biyu da rabi ya ƙare. Zuhu wata mita ce mai barewa mai gudu haka aka kawo min ita. Ya ce ni a matsayina na mai ma'aikaci da ina ɗaukan dubu kaza a wata, wutar da zan sha in rayu da ita tana nema ta gagare ni. Wannan duk akwai. Talaka baya iya cin abinci, baya iya zuwa makaranta, baya iya zuwa asibiti, baya iya, wannan duk akwai. Kuma bai kamata mutum in kare wannan ba, kuma ita ma gwamnati dole ta yi haƙuri ta ji wannan abin, a gaya mata gaskiya. Akwai wannan. In da idan ku a rufe yake yanzu ku buɗe. Amma kuna da dama da mulki a hannunku, duk hanyar da za ku bi, ku rarrashi mutane, ku sauƙaƙa musu, a yi yadda za a yi a sauƙaƙa wa mutane don a samu zaman lafiya. Ni abin da ya dame ni, wato continuity ɗin, istimrariyar ƙasar a matsayinta ta daular Najeriya a haɗe ba a watse ba. Mu talakawa, kada yanayin da muke ciki ya sa ɗan daman da muke da shi, ɗan cin da sha da muke da ba daɗin, wannan yanayi marar daɗin, kada kuma mu je mu zunguro sama da kara. Mu buɗe wa wasu dama ƙofa su shiga su yi mana ta'addanci su ɓarnata ƙasan. Muna da iyaye tsofaffi ba lafiya asibiti, muna da dattawa, muna da ƙananan yara, muna da kaza, muna da kasuwanninmu, muna da makarantunmu, muna da bankunanmu, muna da ma'aikatunmu, muna da kaza. Kar mu zo gaba ɗaya ƙasar ta kama da wuta, kuma kowa ma ya rasa inda za shi. Kun ga manyan nan da kuke gani yawancin su billahi azimu yawanci yanzu kowa da bizarsa. Wasu tuntuni sun fara fita fa. Ni ma wallahi dan bizar ce ban da ita. Da ina da ita ƙwarai kuwa wallahi da zan yanki wata umra in tafi ce jama'a zan je in muku addu'a a gama lafiya. To babu wallahi. Na duba fasfot ɗina na ga ban da wata biza a kusa kusa wallahi. Allah nake gaya muku ba magana wasa ba, kuma ku je airport airport ku gani. Su waye za shiga masifan? Ni ne da kai. Mu ne dirin tsi muna ciki, in ruwan bama ba mai za a je muna nan ciki. Da haka ina kira ga 'yan uwa samari matasa, ku zama masu hankali, masu tunani, ku zama masu ladabi da biyayya, kuma ku zama akwai manya a gaban ku. Duk abin da ba babba a ciki baya albarka. Ku girmama ku gabatan ku. Akwai iyaye a ƙasar nan, muna da manya-manyan attajirai masu kuɗi, muna da su, mun yadda da ingancinsu da mutuncinsu. Muna da tsofaffin 'yan siyasa masu mutunci, muna da sarakuna, muna da dattawa, muna da malaman addini. Mu nemi shawararsu akan duk abin da muke so za mu yi gobe jibi. Su ba mu shawara. In suka ba mu shawara ba ta yi ba, bayan wani lokaci mu daɗe musu magana mu ce to gashi kaza. Da dabara aka yi aka ce wa gwamnatin nan an kafa mata ka'ida daga nan zuwa kaza ana so abu ya zama kaza da kaza da kaza. A kafa sharadi, a ba su dama a ga za su gyara ko ba za su gyara. To mun ruɗe da wannan ma ba ma yin wannan tunanin, mu dai kawai sai dai mun zo mun yi abu da za mu. In ta zo kuma ƙasar ta watse suka hau jirgi kowa ya zama kamar tsuntsu ya gudu, shikenan ƙasar ta wargaje, shikenan in ba sa'a ba baƙi su shigo su karɓa ƙasar su zo su yi ta mana bala'i, su ta kashe mu, mu ta kashe junanmu, mu zo mu shiga wani hali mara daɗi. Shine abin da malamai suke gudu. A iya fahimta ta malamanmu, wallahi Ba wani malamin da yake goyon bayan yanayin da ake ciki, babu shi a iya fahimta ta. Allahu shahid. Amma abinda malamai suke gudu, me zai biyo baya? Kurin idan muna da garantin za mu iya riƙe yaran nan in sun fito, bismillah. Idan muna da garantin in abin ya wargatse wani ɗaya a cikinmu zai iya tashi ya ce jama'a a koma gida a daina, ya isa haka, shikenan. In muna da garantin za mu iya tsare bodojinmu da wuraren da aka tsare mana 'yan ta'adda ba za mu bari su ɓallo mana shigo mana garurruka ba, bismillah. Amma ba mu da garanti. Kuna gani ana nuna muku kwastam kwastam yadda a cikin watannin nan inda suke ta kama bindigogi, makamai a fili fa suke kwastam na Najeriya suke nuna, ba ku gani ba? Wannan wanda aka kama ne, ina ga wanda suka sullube, ina ga wanda aka yi amfani da babbar kujera suka shiga. Makamai a cikin hannun mutane bila adadin. Ka san wa za a harba? Kar fa a je harbi babanka ko a harbe ko a harbi malamin ka shi. Ina jaddadawa, mu nemi hakkin ku, mu nemi hakkin mu ta hanyar hankali, ta hanyar tunani. Kuma duk abin da ɗan Najeriya zai, wallahi azimu ya tsaya da addu'a. Majority mu musulmi ne, kar mu manta da masallatan mu. Wannan malaman namu da mu zage su, gwanda mu ce su yi mana addu'a, su sa a yi addu'a. Ita ma gwamnati kar ta ruɗe ta kiɗime, ta sa a yi ta addu'a, ta yi motsi ta gyara, kuma ta sa a yi addu'a, kuma a gani a ƙasa. Wannan shine adalci. Amma ana ta hauragiya, ana abu nan shiru, ba ku motsa ba har yanzu, shiru, lokaci yana fata matsowa, lokaci yana ta matsowa, a yi wani abu koya yake. Wannan zai taimaka. Amma dai lallai 'yan ƙasa Najeriya, 'yan ƙasa ta Najeriya, babu abin da ya fi zaman lafiya wallahi. In kuka kuskura kuka wargaje ƙasar nan, in ƙasar nan ta ɓalle, in ƙasar nan ta shiga wani yanayi, a to abin ba daɗi. Ba ma kuma fatan haka, kuma insha Allahu alheri ne zai faru. Muna yi wa Allah kyakkyawan fata. Kar ku manta da sauran ƙasashe da abubuwa irin wannan suke ta faruwa, ga sunan 'yan uwanmu ne muna kallon su. Ga 'yan Sudan, Sudan ba nisa, nan da awa 3 ka je Sudan. Ka je ka ga Sudan yadda ta zama kufai, ta ƙone, ta talauci, neman taimakon abin da za su ci suke. Ga ƙasar noma ba za ta nomu ba, ga ruwa suna da shi ba zai sha'u ba. Gari ya rikice, kowa da makami a hannunsa. Nan Sudan. Yanzu yau ɗin nan ake ce min a Mali, sojoji sun shigo ƙasar Mali ta rikice wani ɓangare, an ta kashe mutane a nan Mali. Mali ɗin nan sojojin wata ƙasa sun shigo, su ma sun ɗan ba su nasu. Ku duba ƙasar Libya. Libya ƙasa mai arziki malam, mai man fetur, mai ruwa, mai ƙasar noma, ga addini. Amma Gaddafi a kwalbati suka kashe shi. A cikin kwalbati aka ja shi aka hallaka shi. Yau ina Libya take? Yanda ake sai da atamfa a titi haka ake kasa bindiga ake sayarwa. Ƙasar ta watse, kowace jiha tana zaman kanta, tana gadin garinta. Arziki ya yi ƙasa, attajiran sun gudu, wasu sun mutu, harkar addini ya mutu, ba security, ba zaman lafiya. Ga ƙasar Yaman suna zaman zamansu, aka zo aka raba tsakaninsu. Yaman dab da Saudiya take. Yaman garin sahabbai, Yaman mai tarihin musulunci. Annabi ya ce al-imanu yamani. Ba za ka taɓa jin wani wai yau zai je Yaman ba, da wahala. Saboda ƙasar tana cikin faɗa, tana cikin yaƙi. An yi ta ɓarin makami ana kashe mutane. Talaka yana neman abin da zai sa a bakinsa ya gagara. To mu dai Najeriya da sauƙi, alhamdulillah. Muna da arziki, muna da ruwa, Muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Kuma duk ƙasashen nan da suke kewaye da mu, Ghana, Kamaru, Chadi, Niger, Sudan, ina ne, Cote d'Ivoire, wane ne, Sierra Leone, har Somalia, wanda suke nesa ma. Wallahi duka waɗannan ƙasashen ba waɗanda ba sa zuwa Najeriya su amfana. In ka ga motoci da ake fitarwa daga nan Kano kawai, wanda suke shiga Ghana, su shiga Kamaru, su shiga Chadi, su shiga Niger. Niger kan daman ba magana. Arziki da kasuwanci da ake yi hada-hada, duk nan suke zuwa su ɗebi kayan abinci. In ka je Kamaru sai ka ga kayan Najeriya yana da daraja. Sai ka ga ruwan shan Najeriya, har na fiye wata, har ruwan robobin nan da muke gani wallahi sai gan shi a tsakiyar Kamaru. In ka je Niger, tsakiyar Niger duk inda ka sani sai ka ga ruwayenmu na sha. Ruwan nan na sha da kake gani wanda bamu damu da shi ba a nan gurin suna ɗiba suna amfani har fiye wata. In ka je kaza, in ka je kaza, ya duddukan mu, kayan sakawan mu, robobin mu, takalman mu, atamfofin mu, shaddodin mu, kayayyakin mu da yawa duk iyalun ne ala Najeriya malam. A hakan da muke kuke ganin mu a lalace, ƙasashen da muke fida ne gare su, muna ciyar da su, muna taimakon su a harkar kasuwanci da waye, wallahi ba za su lissafu ba. Da haka rushewar ƙasar nan fa, rashin zaman lafiyan ƙasar nan fa, ba fa abu ne ƙarami ba, gaba ɗaya Afirka ne za a taɓa. Saboda ai ita ce zuciya. Da kuma kar ku manta maƙiyan nan sun damu albarkacin addu'a da ake ta yi. Akwai sallah a Najeriya malam, ana sallah duk duniya ba wanda zai ce ba a sallah a Najeriya. Ana addu'a a Najeriya fiye da yawancin ƙasashe da ka sani, ana roƙon Allah. To wannan abin da ake cikin muna haɗe ɗin nan, muna zaune ɗin nan, da daɗi da ba daɗi ɗin, wallahi akwai waɗanda ba sa so su ga mu a haka. Yau waye taimaki Sudan? Waye taimaki Somalia? Ai waye taimaki Libya? Waye taimaki kaza? In bala'in ya zo sai dai su ta sayar mana da makamai, suna samun kuɗin makami, muna ta kashe kanmu. Daman kun yi yawa, an yi duk abin da za ku rage kanku kun ƙi ragewa, kuna nan kamar Yajuju da Majuju, sai tarin haihuwa da 'ya'ya da mata. Da haka ni a iya fahimta ta, saƙon shine lalle talakan Najeriya, lalle citizen na Najeriya ya roƙi Allah zaman lafiya, kada ya goyi bayan tashin hankali. In musiba ta zo ba ta barin kowa, kowa za ka neme shi ka rasa ne. Ba lalle ka zo masallacin nan sallah ba, ba lalle ka fita ƙofar gidanka ba, wallahi tallahi, ba lalle, ba lalle, ba lalle ba. Yanzu a iya kwanakin nan kun san mu da muke karantawa ana kawo mana maganganu da yawa. Yanzu yau ɗin nan da asuba wani ya zo a masallacin mu muna sallah a Usman bin Affan, da gudu ya shigo mana masallaci da babur. Me ya faru? Shi wallahi yan fashi ne da makami da barayi suka biyo. Da asuba muna karatun Alqur'ani, wallahi muna sallah. Su waye? Yara ne matasa a cikin adaidaita sahu da makamai a hannunsu. Duk wanda ya fita da asuba yanzu a cikin kwanakin nan, to ba lalle ya samu abin da yake so ba. Za su sare ka, za su ƙwace wayarka, kuma za su kwaci kuɗinka, in ba su abu su kashe ka. Yanzu har mai mota suke get yan adaidaita sahu marasa gaskiya, get suke kafawa a titi wallahi, yanda ka san ɗan sanda ne da soja, wanda babu jami'in tsaro ko ɗaya da asuba a titi a gwamnatinmu, babu. To yanzu a garin nan na Kano da nake ma magana, fashi ake da makami da asuba. Wanda ya fito yana gaggawa zai je asibiti, wanda ya fito yana gaggawa zai je tasha hau mota, wanda ya fito yana gaggawa zai je airport jirgin sa na ƙarfe 7, wanda ya fito yana gaggawa zai je kaza, wanda ya fito zai je kama layi a wani ma'aikata, duk victims ne. Wannan fa kafin a je ko ina. Makami mutum zai cire maka makami na kana gani sai dai ka sallama kawai. Yanzu irin wannan rayuwar muke so mu yi. Baka da aminci. Kana tafiya yaro ya tsaye da kai ya ce kawo kawo wayar kwan, ya dura maka ashar. Kana cikin gidanka kana kwance wani ya je hallaka ka. Wannan muka yadda mu goyi baya? Wannan shine fiya ɗin. Ita ko gwamnati muna ta gaya mata da babban baki da wasani. Lalle duk abin da za ta yi ta samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan, karfa a bari a samu matsala. Kuma kun fi ni sanin hanyar da za ku yi.
Ku taimaka wa 'yan ƙasar ku kuma ku sauke amanar da take kanku. Wannan amanar ta dole ce, ba wai privilege ba ne, ba wai wata alfarma ba ne, a'a, dole ne a yi wa ɗan ƙasa abin da yake so, don akan wannan aka zaɓe ka. To amma ɗan ƙasa kuma kai ya zama mahaukaci. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda aka yi bayanin bai ji daɗi ba ya haƙuri. Akwai demokaradiyya, ai mutum yana iya faɗan abin da ya fahimta ko? Ni haka na fahimta, wataƙila ka kuma baka gane haka ba, shikenan. Kullun ya amalu ala shakilatai, kowa sai je aiki da abin da ya ga dama. Mu dai muna jin tsoron Allah raba mu da dana sani. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.